أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
فاستمسك بالذي أوحي إليك، إنك على صراط مستقيم، وإنه لذكر لك ولقومك، وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
نعم.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
الله أكبر.
To, kamar yadda aka ji a karatun baya, Allah subhanahu wata'ala ya fara baiwa manzo sallallahu alaihi wasallama haƙuri kan cewa ba shi kaɗai ba ne, kuma insha Allahu zai ɗauki fansa, wato zai ɗauka mar fansa. Idan yana nan da ransa zai gani da idonsa, in kuma ya tafi lallai sai ya azabtar da su. Kuma sanda yake da ransa ya ga irin yadda Allah ya yi musu a yaƙin Badar. Yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, yana ce fastamsik, ka yi riko, billazi uhiya ilaik, da abin da muka aiko zuwa gare ka. Kada izgili na mushrikai da kuma ƙin yin biyayya ga wannan littafi ya sa kai sanyi, ka riƙe shi da kyau. Innaka ala siratin mustaqim, kar kai kokonto, haƙiƙa kai kana kan tafarki wanda yake mustaqimun, wanda yake madaidaici. Kar wata shakka ta shiga, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin sota Yunus: fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik. Idan kana kokonto a cikin irin abin da muka saukar maka, to ka tambayi waɗanda aka saukar wa Alƙur'ani kafin kai, ko kuma littattafai kafin kai, irin su Attaura, irin su Linjila. Za su yi ma bayani. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, haƙiƙa gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zama daga cikin masu kokonto. Wala takuna min alladhina kazzabu bi ayatina fatakuna minal, kar ka zama daga cikin waɗanda suke yin kokonto da ayoyin Allah subhanahu wata'ala, fatakuna minal khasirin, sai ka zama daga cikin wato taɓuɓɓu. Kullum Allah subhanahu wata'ala yana nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan abin ya kai ya ga ya damu, la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu, kaman kana nema ka kashe kanka dan bakin ciki, Allah ya kunu mu'minina, ba su zama mu'minai ba. La'allaka baqi'un nafsaka a illam yu'minu bi hadha alqur'ani asafa. Kana ne nema kaman kashe kanka asafan dan bakin ciki saboda ba su yi imani da wannan littafi ba. To Allah yakan kawo irin waɗannan, kuma a cikin mutane ma akan samu wanda sukan shiga irin wannan kokonto. Akwai Usman bin Abil As ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi tunda ya musulunta ya kasa yin sallah, ya kasa ibada, kullum wato kokonto da damuwa. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai wannan wani shedani ne da ake kira kinzabu. Duk lokacin da ka ji alamunsa sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi minash shaitani kinzabi, zaka ji ya tafi. Ko duk sanda ka ji shi sai kai tofi barin hagun sau uku, ko da kana cikin sallah ne. Wannan ka'idar babu ita saboda larura, a darura tubihil mahzurat. Sai kai tofi barin hagun sau uku, sannan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shikenan to zai barka. A wani kuma hadisin sai ka karanta qul huwallahu uku, a wani kuma sai ka ce amantu billahi wa rusulihi. Shine wani daga cikin almajiran Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma yana cewa da shi, ina jin wani abu, ya ce kaman menene? Kai ai ba zai fita kaman me? Kai ai ko shakka kake ji? Yace eh. Ce to ai ko wannan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma duk bai rabu da wannan ba. Baka jin ne inda Allah ta'ala yake cewa da shi fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, in kana cikin kokonto cikin abin da muka saukar maka, fasa alladhi yaqruna kitaba min qabl, ka tambayi waɗanda aka saukar littafi kafin kai, za su gaya maka laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-khasirin. Gaskiya ta zo maka daga ubangijin, kar ka zama daga cikin ma fala takunanna min mumtarina, daga cikin masu kokonto. Yace to duk sanda kai ka ji haka sai ka ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. In ka faɗa haka shikenan, duk ta inda ya bullo maka shedan ne, insha Allah zai rabu da kai. Saboda daga irin wannan larura ta irin wannan kokonto, masu yinta suna da yawan gaske a wannan lokaci, suna da yawan gaske. Amma ga nan makami, tun da wa'annan shedan ta ɓarin hagun suke bullowa suke maka wasuwasi, idan kai tofi ɓarin hagu to kaman ka jefa musu bam kenan. Kuma akwai wata aya ta 7 a cikin suratul Ma'ida, wa zakuru ni'matallahi alaikum wa misaqahu allazi wasaqakum bi idh kuntum samina wa ata'na wattaqullaha innallaha alimun bi zati sudur. Wannan ita rubutawa ake sha kwana 3, kafa uku uku har kwana 3 insha Allah, wanda yake wasuwasi yake kokonto yake shakkar abubuwa to zai daina da izinin Allah. To shine Allah Ubangiji yake cewa da manzo kar zuciyarsa ta yi rauni, kar yayi wata shakka, abin nan akan gaskiya yake, Qur'anin nan gaskiya ne. Fastamsik, ka yi riko da shi da ƙarfi, kamar yadda aka gaya wa Annabi ha alaihi salam, kuzul kitabi bi quwwa wato na hukuma sabiya, ka riƙi littafi da ƙarfi, kai ma ya rasula ka riƙi wannan littafi da ƙarfi, innaka ala siraɗin mustaqim, haƙiƙa kai kana kan tafarki madaidaici, innaka ala hudan mustaqim, kana kan shirya wacce take madaidaiciya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a suratul Hajji. So daga ba annabi kawai ake gaya wannan ba, kuma musulmi ku yi riko da wannan littafi da ƙarfi. Duk wanda ya riko da Alkur'ani ba inda zai kai shi sai aljanna, ba inda zai kai shi sai farin ciki, ba inda zai kai shi sai kariya daga dukkan wani abin ki. Saboda ku yi riko da shi. Innaka ala siratin mustaqim, fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim.
Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumi. Shi Alqur'ani darajarsa inda za a fara gani cewa lallai ya kamata ko ya wajaba a yi riko da shi. Wa innahu la dhikrun laka, wato ɗaukaka ce a gare ka, wa liqaumi, da kai da mutanenka. Saboda Alkur'ani Balarabe ne, su ma Larabawa ne, zai zama wani abin alfahari a ce ƙur'anin nasu ne. Kowannan ma kawai idan an danganta shi da su, wata ɗaukaka ce, wata daraja ce. To haka nan ba wai Larabawa kawai ba, duk wanda ya yi riko da Alkur'ani zai zama ɗaukaka ce gare shi, zai zama kariya ce gare shi, zai zama alheri ne a gare shi. Kamar yadda ya faɗi irin wannan lafazin a Suratul Anbiya'i: laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Mun saukar da Alkur'ani gare ku wanda a cikin sa akwai zikirkum, ɗaukakar ku a ciki. To kamar yadda ya faɗa a nan, to haka ma ya faɗa a waccan aya ta Suratul Anbiya'i: wa sawfa tus'alun, za a tambaye ku wannan Alkur'ani, kun riƙe shi da kyau, kun yi aiki da abin da yake ciki, na haramtawa kun haramtu, na halattawa kun halatta, za a tambaye ku. Har yanzu dai ya Rasulallah, ana dai ƙara yi masa tausasa, ya yi cooling down, ya kasance baƙin ciki da damuwa da yake ji na rashin imani da mutanensa ba su yi da Alƙur'ani ba. Allah Ta'ala yana gaya masa cewa ba kai kaɗai ba ne. Wasu man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi waɗanda muka aiko su manzanni da suka riga ka, min qablika min rusulina, aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, mun sanya musu alihatan, waɗansu alloli, min dunir rahman, wanda ba Allah ba, yu'baduna, da suke bautawa. Ba haka ba ne. Wannan babu wani annabi da ya zo kafin ka sai ya zo da magana cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya aiko shi, kuma da addinin nan da ya tauhidin nan, kaɗai ta Allah. Saboda haka za mu gane cewa annabawa sun zo da addini iri ɗaya, babu wani saɓani. In ka ga saɓani, sai ƙila al'ada ta shigo, al'adun irin waɗancan da yadda suke rayuwa ba ɗaya ne da wannan ba. To wannan shine ake samun furu'a. To sai a samu waɗansu abubuwa kamar rassa waɗanda su ba a usulul dini suke ba, amma abin da ya shafi tauhidi, ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji, wannan babu saɓani, kowane annabi da wannan aka aiko shi. Kamar yadda fatawa take canzawa saboda canzawar zamani, haka tana canzawa saboda canzawar guri. Zai kasance a wannan garin abu kaza haramun ne, amma a wancan ya zama halal ne, ko a wannan zamanin ya zama halal ne, amma a wancan zamanin ya zama haramun ne. Hakan nan ma takan canza daga mutum zuwa mutum. Kila wani idan yi wannan abin haramun ne, amma idan da wani yayi halal ne. Haka idan yanayin mutanen ma ya canza, da suna wani yanayi ane musu hukunci da abu kaza haramu ne, yanzu da suka shiga cikin wani yanayi, to yanzu abu kaza ɗin nan ya dawo kamar halal. To haka take. Saboda haka a usulul dini iri ɗaya ne, amma duk wannan canje-canjen ba za a ce kuma a guri kaza ko a zamani kaza ko mutane ka ba za su sallah ba ko ba za su yi azumi, to wannan babu. Saboda haka Allah Ta'ala ɗaya ne, kuma abin da ya hukunta iri ɗaya ne. Shari'a lakum min dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu dina wa la tafarraqu fi. To wannan shine addinin Allah Subhanahu wata'ala. Wala qad arsalna, wannan magana ta baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri ta shaban, amma ko wannan ma da za a kawo din duk dai abin da zai Sa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yaji ashe dai abin ba shi kaɗai ba ne. Don ga Annabi Musa ma Allah ta'ala ya aike shi zuwa Fir'auna, yaya suka karki? Wala na Musa bi ayatina ila Fir'auna wa qala inni rasulu rabbil alamin. Hakika mun aiki Annabi Musa zuwa Fir'auna da ayoyinmu, su ne wa'annan mu'ujizoji ɗin nan guda tara. Da ya je ce inni rasulu rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai. To falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da ya je musu da ayoyin namu, wanda wannan abubuwa da Allah ta'ala ya bashi nan, wato na mu'ujiza, abin da ya shafi hannu, abin da ya shafi sanda, abin da ya shafi kwaɗi, abin da ya shafi jini, abin da ya shafi kwarkwata sinin, abin da ya shafi fari, abubuwa ne guda tara. Wala qadatina Musa tisa ayatin bayyana fasa albani Isra'ila idh ji'tahu idh ja'ahu, kamar yadda ya zo a sotin Isra'i, kamar yadda kuma ya zo gashi nan dai barkadai a surori, kamar a sotin Namli, duk gashi nan Allah ta'ala ya faɗi ayoyin nan guda tara ne cif. To lokacin da ya zo da wayannan ayoyi guda tara, ɗaya wannan tana bin wannan, wannan tana bin wannan, idahum min hayar hakuna, sai kuma suke yin dariya, abin ma wai sai ya zama abin dariya. A maimakon su saduda su tabbatar wannan abin fa daga Allah ne, in ban daga Allah yaya za a ce sanda kawai itace ne, kowa ma zai iya sanin daga wani ice aka sassaƙo wannan, amma ana jefar da shi ya zama macijiya, ana kamawa ya dawo sanda. Hannu ne gashi nan normal hannu, amma yana sakawa ko a hamatarsa yana fitowa sai ga yana haske kamar fiye da hasken lantarki, yana mayarwa ya mutu. Ku zo za ku ɗebi ruwa ku sha ku ga ya zama jini, in kun bashi shi kenan, in kun sake ya zama jini. Ko kuma ya ta duk cikin ko'ina kwaɗi ta ko'ina, ko kuma a yi ta fari ba ruwa. A maimakon su saduda su tabbatar lalle wannan manzo ne daga Allah ta'ala yake, amma wai sai suke yin izgili, suke dariya. Me kenan wannan yake nunawa? Sun rena annabin, sun rena wanda ya aiko shi. Wayannan abubuwan da aka kawo na keta al'ada, wanda a zamanin abin da ake alfahari kenan da shi shine wato sihiri na cancanza abubuwa, shi ma wannan sun rena nasa. Saboda haka ya Rasulullah kana jin wannan. Wa ma nurihim min ayatina, babu wata aya da za mu nuna wa Fir'auna da shi da mutanensa illa hiya akbaru min ukutiha, sai ya zama wannan ayar da za mu nuna da za mu nuna ta yanzu ta fita da kullum ayoyin da Allah ta'ala yake nuna, mu'jizar da Annabi Musa yake zuwa da ita, wacce ya zo da ita yanzu ta fita da wacce kuma zai zo ta fita yanzu. Haka aka yi ta yi kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa da kansa. To waɗannan ayoyi da muka riƙe su da su, wai kowa ya Allah sa saduda su ji tsoro, su san cewa al'amarin ba na Annabi Musa ba ne, ya wuce haka, daga Allah yake. Amma ina, saboda haka wa aka zanahum, sai muka riƙe su bil azabi, da azaba. Su ne waɗannan ayoyin. Saboda me? La'allahum yarji'un, ko sa dawo, su dawo kan hanya, su zo su bi Annabi Musa alaihi salamu da irin saƙon da muka aiko shi shi. Da aka saukar musu da irin waɗannan azabobi suka rasa yadda za su yi, kuma sun tabbatar da cewa daga Allah ne wannan, kuma sun tabbatar ba wanda zai iya sawa Allah ta'ala ya ɗauke musu wannan azaba. To ina jin ba a ja ba ko? To bismillah.
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون؟ أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين؟ فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. فاستخف قومه فأطاعوا إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا
وخلفا للآخرين. To, saboda sun ga wannan azaba iri-iri, rayuwa ba za ta yi a haka ba. Fir'auna ya tabbatar abin ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin allolinsa, ya fi ƙarfin duk wani mataimakinsa. To saboda haka sai ce, ya ayyuhas sahir, ya kai wannan boka. Su a wajensu boka shine wato babban mutum mai yawan ilimi. Ba za a ce da kai boka ba sai ka yi zara a ilimi da fahimta. Haka yake a wajensu. Don sannan bokancin shine yake ci, wanda duk ya fi kowa iya bokanci to kuma shine ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka. Saboda haka zai kira shi sahir, boka. Wannan babban laƙabi ne gurinsu. In kuma suna nufin sahir kamar yadda muke ɗauka, kamar na wulakanci, ai ba ma da kana neman abu a wajen mutum kana godo kuma ka kira shi da sunan da baya so. So daga wannan sahir ɗin wato suna ne wanda Annabi Musa yana son sa, don ku saboda ya fifici duk bokayen ƙasar gabaki ɗaya. Tun da yake bokayen sai da suka yi masa, sai da suka yi sajjada. Alƙa Musa asahu fa iza hiya talaqahu ma yafikun, fa waqa al-haq fa iza hiya talaqahu ma yafikun, fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Lokacin da Annabi Musa ya jefa sandansa, sai duk sandar ta haɗe duk kayan tsafin nasu gabaki ɗaya, ya zama filin ba komai, duk sandar ta haɗe. Ita kuma ba wani kumburi a cikinta da za a ce ai gashi ta haɗiya da yawa. A'a, tana nan kaman kan da take macijiya. Sun ga haka, sun san wannan ba sihiri ne irin nasu, wannan daga Allah ne. Saboda haka suka tamanya suna yin sajjada ga Allah subhanahu wataala, rabbi Musa wa Harun. Su saboda wannan laƙabi ne mai kyau a gurinsu. Ya ayyuhas sahir, ya kai wannan babban malami masani, ud'u lana rabbaka, ka roƙar mana Ubangijinka, innana lamuhtadun. In dai har ya amsa bima ahida indaka, saboda alƙawarin da ya yi maka, in dai har mun tuba zai yaye mana. To saboda yanzu muna roƙo ka roƙe shi ya yaye din, innana lamuhtadun, haƙiƙa mu masu shirya ne. Annabi Musa da ya ji haka shine sai ya roƙi Allah subhanahu wataala sai ya yaye musu. Falamma kashamna anhum azaba, yayin da muka yaye musu wannan azabar, ya zama babu kuma sauran abin da zai zama cikas a rayuwarsu na ƙwarƙwata ko na jini ko na kwaɗi ko na fari. Kuma izahum yankusuna, sai ga kuma sun ware, sun ƙi su imani. Annabi a Fir'auna ya ji tsoro, ya razana, yana ganin cewa lalle mulkinsa ya yi kusan gushewa.
In ba fa ya ta ya yi hoɓɓasa ya yi wani abu ba, mabiyan nasa za su salwanta. Don ku saboda an yi abin da bai iya yi ba, an yi abin da ya fi ƙarfinsa, to lallai lallai za su koma ga Annabi Musa su bashi. To fa shine ɗin fa ya tashi ya tara jama'a fa wanada, ya ɗaga murya. Wanada fir'aun fi qaumi qala ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, yanzu mulkin Misra ba a ƙarƙashi na take ba, Misra ba ni ne mai mulkin Misra ba, akwai wani. Wa hazil anhar, wannan kogin Nil da yake da rassa kaman guda huɗu, yanzu duk ba a ƙarƙashi na suke ba. Afala tubsirun, ba kwa gani? To fa da suka saurare shi, dama wannan abin bai daɗe ba, suna sauran shi kenan, kuma sai kuma suka koma ruwa, suka manta da wannan addu'a da Annabi Musa ya yi, Allah ya yi musu wannan bala'i. Sai kuma suka koma bin Fir'auna, ya kawo maganganu waɗanda ya razana su. Dama sun ɗauke shi kamar yadda yake faɗa, a wannan abun da Annabi Musa ya yi shine yake nema ya raunana imaninsu. To kuma sai dandanan bai wasa ba, bai ƙasa a gwiwa ba, kawai sai ya dawo da su ruwa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa shi fa hashara fanada, sai ya tara mutane, sai ya kira, faƙala raba ana rabbukum al'ala, shi shine ubangijinsu mafi ɗaukaka. Ya fi ya yadda Annabi Musa yana da Ubangiji, amma shi ya fi annabin Annabi Musa ɗaukaka. Ya tabbatar musu da wancan, shi kuma ya ɗauka kansa. Fa aka zakullahu na kan akiratu wal ula, sai Allah ta'ala ya riƙe shi da azaba irin wacce ya yi wa na duniya da lahira. Tun a duniya, wa haƙa tun a duniya, lokacin da Hizikilu yake cewa fasatazkuruna ma aqulu lakum wa kullu amrin illa la inna la basirin bil ibad. Wa haqa fir'auna su al'azab, su'ul azab. Yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, azaba ce wacce tun a duniya ake yi wa fir'aun da shi da mutanen guduwan wa ashiya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a suratul Gafir, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. To shine nakala akiratu wal ula, a duniya ga azabar da ake musu, kuma sannan a lahira za su shiga ashaddal azab, wato azaba da tafi kowace tsanani, a nan za a saka su. Kuma wata azaba ta duniya, duk wannan ƙasaitar Fir'auna ya yi wulakantar da ba wani kafiri da ya taɓa irin wannan wulakanta. Duk kowane kafiri Namarudu wannan an gama da shi, ba labarinsa. In kana so ma ka ga garin da Namarudu yake, sai dai da tambaya da shan wahala. Hakanan Adawa, hakanan Samudawa da aka halakar, duk ina suke? Babu. Karuna ma yana yin ƙasa, amma shi Fir'auna fa, saboda Allah yana so tun da ya wannan da'awa ta allantaka ta rububiya, to Allah yana so kowa da wanda yake a zamaninsa da wanda zai zo daga baya ita ba cewa ƙarya yake, ba shi ne Allah ba. Lanunajjika bi badanika litakuna liman kalfaka aya, sai mun fito da kai, jikinka ba zai bata, fitowa zai yi. Saboda dan saboda waɗanda za su zo, liyakuna liman kalfaka aya, ya zama wata aya ce ta izina ga waɗanda za su zo bayanka. Ko yanzu kake so ka ga Fir'auna ido da ido, abinda kawai za ka yi Masar kawai za ka miti hab na museum Tun daga ƙofa za ga an gina Fir'auna yadda yake a zamaninsa, da wannan kambun da yake sakawa mai alamu iri biyu, akwai Masar ta ƙasa, akwai ta sama, wanda yake nuna shi ne mai mulkin wannan gaba ɗaya. Masar ɗin ta da ba irin ta yanzu ce ba, har fa irin su Sudan, har su Sham, Syria, har fa can ta malala fa, duk shi yake yin mulkin wannan. To ko yanzu ka je za ka same shi a ƙofar gidan tarihi na Masar, an gina shi yana tsaye, kuma an rubuta cewa wannan shine Fir'auna in his life size, yadda girmansa yake, size yadda girmansa ɗin yake. To ko da ganinsa kai, akwai wani bidiyonsa da aka ɗauka a sanda suke wannan rigima da Fir'auna, haka za a gan shi kamar kan da aka zana shi. Kuma in ka shiga cikin museum ɗin za ka same shi a makara, ko kuma ka tafi ma can inda aka saka shi a cikin kabarinsa, a cikin irin wannan pyramids ɗin za ka same su. Duk waɗanda suke zuwa dai Masar, in dai suna kwana ɗaya ko biyu, to ba su da wani gurin alfahari da za a je a buɗe ido sai inda Fir'auna yake. Kuma ba shi ba, da Fir'aunan da iyalansa, da Fir'aunan na Musa, da ma wani Fir'aunan da ma duk ga suna. To yanzu Allah ɗin ne kenan da yake ba ma ƙaramin Allah ba, bare ce shi babban Allah ne, gashi a walakance a ɗaure a cikin makara. To saboda haka wannan wulakanci kenan na duniya, wanda har yanzu suke sha wulakancin duniya, kizi duniya, jin kunyar duniya, abinda suke ciki kenan. Amana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Wai ni ne nafi kaman wato wannan am tana nufin bal, bal duk ma ku manta ba haka ba ne ba. Ana khairun, ni ne nafi, min hadha alladhi huwa mahin, ga wannan wulakancaccen da fa yaransa ne a gidansa. Wala yakadu yubin, wanda ko bayyana kansa ma baya iya magana, saboda yana da gura-gura a bakinsa, saboda gaushin wuta da ya saka a bakinsa, saboda ya wahalar da annabi, ya ja gemun Fir'auna yana ɗan jariri ba, ana shayar da shi, amma ya ja gemunsa sai da Fir'auna ya yi tusa a gun, ya yi kashi a gun. Ce wannan ba mutum ba ne, wannan ɗan yaron abin da yake yana sani shi zai gusar da mulkin nawa. Sai ita mai renon yaron ta ce ai yaro ne ƙarami, ito ya zan yi in yadda? To sai a kawo masa da gaushin wuta da dibino, a ga wanne zai ɗauka. In yaro ne to zai ɗauki, ba zai damu da abin da zai ɗauka ba, amma in babba ne mai hankali dibino zai ɗauka. To da aka kawo ɗin, har sai malaka Jibril kawai sai ya kai hannunsa ya ɗauki gaushi ya sa a bakinsa, shine sai ya ƙone. To shine bakinsa maganar ba ta fita. Shi Fir'auna wannan ya sani, bai san wannan tuni ta gushe ba. Ya roƙi Allah subhanahu wata'ala da aka aiko shi, Allah ya gusar da wannan ina da gura-gura da take a bakinsa. Allah ya amsa ya gusar. Shi Fir'auna bai sani ba. Allah ta'ala yana ce ƙala rabbi shrah li sadri, in ji shi annabi Musa, in ji Allah yana ba da kissa a surati Taha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wahalul uqdatan ko ya ce ka warware, Allah ina so ka warware wannan kulle kullen na rashin fitowar magana daga harshe na, ina so ka ware shi. Ya faƙahu qawli, ko sa fahimci magana da zan je in gaya musu. Qala qad utita su'laka ya Musa. A ƙarshe Allah ta yi ce to an amsa maka. Ai kun gani ya roƙi Allah, Allah kuma ya amsa, ya gusar da wannan, shi duk bai sani ba. Falaula ulqiya alaihi, duk yana gaya wa mutanen wai dai dan su dawo daga rakiyar Annabi Musa, saboda abin da ya yi din ya fara shiga zuciyarsu, ya fara razana su. To shine yake ta warwarewa yadda zai warware Annabi Musa su gane fa duk bai isa yin waɗannan abubuwa ba, kuma idan ya yi ma aikin banza ya shi ya fi Annabi Musa. Shine sai yake cewa da su falaula ulqiya alaihi asawiratin min zahabin. To idan gaskiya ne shi wani shugaba ne har ya isa ya jagorancin mutane, me yasa to ba a rataya masa abun wuya na zinare ba? Saboda su a can a wancan lokacin duk wanda aka naɗa ya zama shine sarki ko shugaban wa'yansu jama'a, to rataye ake masa na zinare. Kun ga babu, kuma duka suka duba babu. Su ku sun saba lalle shugaba akwai zinare, kamar kanta shi ma yake da zinare. Suka duba suka babu, jikinsu ya fara sanyi da Annabi Musa, sun tabbatar lallai fir'aunan ya fi shi kenan. Aw ja'a ma'ahul mala'ikatu muqtarin, ko kuma a mala'iku su zama a tare da shi. Duk inda ya je yayi wa'azi ya faɗi magana su ce eh, abin da ya faɗa haka ne, Allah ne ya aiko shi. Me yasa ba za a samu haka ba? Ko kuma me ya saka mala'iku Allah ba zai turo tare da mala'iku duk abin da aka yi masa mala'ikun ya zama sun rama mar ba, su riƙa tsare mar faɗa, su zama bodyguard nasa in gaskiya ne. Haka dai aka yi fasta kafa ƙaumahu faɗa, ya wawaitar da su, ya sharirantar da su da wa'annan maganganun, su kuma suka bi faɗa'uhu, suka bi da wannan shirma. Inna kanu qawman fasiqina. To ashe ba banza, dama can su fasikai ne. Allah ta'ala dama kamar yadda muka karanto, wa man ya'shu an zikri Rahman nuqayyid lahu shaytana, duk wanda kenan ya daina ambatan Allah, ya makanta gabarin ambatan Allah, gabarin zikirin Allah, shi yana kaiwa daidai wannan matsayin, shikenan Allah ya rabu da shi kenan, sai ya kawo shaiɗan. Yanzu kuma shine wanda shine ƙarini, wanda shine zai riƙa bashi umarni kuma daga sannan ba zai sake bin umarnin Allah ba kuma. To ashe su waɗannan mutane dama su ma a haka suke, dama dai da su da fir'aunan za mu ce ta tadda mu je mu, da ake cewa yaƙin kara ya tadda sakaina. To wannan shine dalili, innahum kanu qauman fasiqin. Falamma asafu na, a san da suka ɓata mana, inji Allah, suka bakanta mana, in taqamna minhum, shine muka ɗauki fansa a kansu. Shine sai muka halakar da su a wannan cin kogi, kogin Nil ɗin. Shi fir'auna sanda yake faɗa wa hazil anharu ta tajri min tahti, ko wannan kogin, wa'annan ƙoramin da suke gudana ta ƙarƙashina, ashe sannan ya bewa Allah subhanahu wata'ala wani kilu ko wani lago ko wata alama wacce zai kasance in zai mar azaba, ya yi mar azaba da wannan abin da ya kasance wulakancaccen. Ya ce fa a ruwan a ƙasansa yake, shi yake mulki da shi ko? To Allah ya to ko shi ne ajalinka kuwa. Wannan ruwan lokacin da Annabi Musa falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, lokacin da jama'ar Annabi Musa suka hango jama'ar Fir'auna sun biyo su, so su kama su su halaka su, sai mutanen Annabi Musa suke cewa ga shi nan fa sun taho, inna lamudrakuna, lallai sai sun riske mu, za su kama mu. Ƙala kalla, Annabi Musa ce a'a, Ai ba zai yiwu ba. Inna ma'i rabbi sayahdin, ina tare da Ubangiji na, zai shiryar da mu, zai kuɓutar da mu sharrinsu. Fa auhayna ila Musa an rabbi asakal bahar, ka bigi kogin da ya ce wai da shi ne yake mulkinsa ko, to ka daki wannan kogin da sandanka. Fanfalaka, sai kogin kawai sai ya dare gida biyu, ya tsage, wannan ya yi nisa, wannan ya yi nisa, tsakiya yashi. Haka na kulli firƙin kaddaudul azim, kowane ɓangare kamar dutse, ƙaton dutse. Nan kwafa ruwa ne fa, ruwa ne kaman dutse, nan ma ruwa ne kaman dutse, tsakiya kuma yashi, an share hanya sosai, titi. Allah ta'ala ce da Annabi Musa, ai sai ku shiga wannan ruwan sai ku haye. Shine suka shiga suka haye. Fir'auna ma da ya zo kawai shi ma kawai sai ibi shi, sai da na ƙarshe ya gama shiga, na gaba bai fita ba, kawai sai ruwa, kawai sai ya ba su san ba shi, su ba su san makarin Allah ba, shigo shigo kenan ba su, shi kenan suka halaka gaba ɗayansu. To ina da awarsu da yake cewa ruwa nasa ne, to ga ruwan shi ne ya zama ajalinsa. Saka mutane don saboda ko giyar kuɗi ko giyar mulki ko kaga kana da jama'a, ka riƙa sanin maganar da za ka faɗa. Harshe fa shi ne yake yanka wuya. Harshe wannan da yake ba fa shi yake yanka wuya ko? Wannan fa magana fa ta Hausa ce, amma gaskiya ce. Saboda yawancin karin magana za ka samu cewa baya saɓawa ayoyin Ƙur'ani. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake doka. Duk wanda ka gani a kurkuku harshensa ne ya kai shi. Sau da kan mutane su riƙa iya bakinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hal ya kubban nasu alan nari ko ala manakiri ko ala wujuh illa hasaidu alsinatihim. Wai me yake kifa mutane ne yake kifa fuskar mutane a cikin wutar jahannama, in ji annabi. Ba amsa sai shi ya ba da illa hasaidu alsinatihim, abin da harshen su ya girba ne, abin da suka faɗa da bakin su kowa ya gani a wuta, shine ya kifa shi a cikin wannan wuta ɗin. Saboda haka mutane su riƙa sanin irin magana da za su riƙa faɗa, kada su faɗa da harshen mala'iku kai kamar yadda shi ma Hausa suke faɗa. Sai ka faɗa abin ya zo ya zaɓe maka kuma kai ka faɗa ko ba ka da ikon da za ka yi musu. Saboda haka Allah ta yi fanta kamna minhum fa agaraqnahum ajma'ina, sai muka dilmiyar da su gabaki ɗayansu. Duk wanda ya ce wani ya saura to sai dai ƙarya yake. Allah ne fa ya ce ajma'ina, ya halakar da su gaba ɗaya, babu wani ragin ɗaka. Faji Allahum salafa, sai muka bar, sai muka mai da su abinda za a zo kuma ana karantawa a tarihi. Sai muka mai da su tarihi kuma. Wa masalan, kuma wani misali ne lil akharina, ga waɗanda za su zo a baya. Sai ku zaɓa maganar da Annabi Musa yake yi wa Fir'auna, irin wa'azin da ya yi shi za ku ɗauka ko kuwa a'a a abin da Fir'auna yake faɗa. Ku ƙaddara cewa za ku samu kanku a ƙarƙashin wani azzalimi wanda yake alfahari, ya yi girman kai. Man tawaza'a rafa'ahullah, amma man takabbara wada'ahullah.
Duk wanda ya girman kai sai Allah ya ƙasƙantar da shi, duk wanda ya tawali'u sai Allah ya ɗaukaka shi. Ku zaɓi dama shi amfanin tarihi, ka karanta ka zaɓi abin da ka ga ya fi dacewa a rayuwarka. Wannan shine amfanin tarihi. Da akwai lokaci za a ƙara ko? To bismillah, ga wannan ko zai yi mu ƙarasa.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هم؟ وقالوا أآلهتنا خير أم هم؟
Yawwa. Amhu.
وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
الله أكبر.
ولما ضرب ابن مريم مثلا, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada misali da Annabi Isa alaihi ya ce salihi ne, Annabi Isa mutumin kirki ne, salihi ne, mala'iku duk salihai ne, saboda Allah subhanahu wata'ala a suratul Anbiya'i yana cewa innakum wa ma ta'buduna hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da abin da kuke bautawa duk kirare ne na wutar jahannama, duk sai kun shiga. Saboda haka da mai bautar gunki da gunkin duk wuta duk za a shiga. To jin haka wai sai su kafar masa ta to alhamdulillah, mutuwar yawa kaka, ashe to ba mu kaɗai ba ne kenan. Ka gaya mana cewa Annabi Isa nan salihi ne, Annabi Uzairu salihi ne, mala'iku salihai ne, mu kuma dama su muke bauta. Wa'annan suna bauta, su Nasara suna bautawa Isa, Annabi Isa salihi ne, kuma sannan mutane su Yahuda suna bautawa, sun ce Uzairu dan Allah ne. To kuma gashi mu ma muna bauta mala'iku kuma salihai ne. To ashe shi kenan, idan ma wutar za mu shiga, ai kaga ba mu kaɗai bin hadda salihan bayi. Wai duk abin da aka yi sai sun canza. Ya za kawai minhu yasuddun faqalu a alihatuna khairun amhu. To saboda haka yanzu shi Isan nan da kake magana ya Rasulullah, su ya Muhammad suke cewa ko? Da shi da gumakanmu waye fi kenan? Kaga ai daidai kenan suke, tun da shi ma ana bauta masa, mu ma muna bauta gumaka, kuma ka ce duk waɗanda ake bautawa duk gaba ɗaya da masu bauta musu wuta za su je. To yi sai kuma Allah sai ya saukar da ita waccan aya, innal ladina sabaqat lahum minal husna ulaika annahum wa ai ba haka ba ne, kun jahilci abu. Ai su wa'ancan sabaqan minnal husna su mutanen kirki ne, yan aljanna ne. Uzairu, Annabi Isa, mala'iku Da duk wani salihi da aka ce ana bauta masa, duk wa'annan sabaqat lahum minnal husna, su ba gumaka ba ne, ku kuka ƙagaba, kuka ƙaƙaba, kuka ce da su gumaka kuke ke bauta musu. Saboda haka wa'annan ba za su shiga azabar Allah ba. Ku je ku ƙare can da ku da gumakan naku, wa'anda kuka sassaka da wa'anda kuka ce su ne kaza da kaza. Saboda haka nan Allah ta'ala ya kubatar da wa'annan salihai. Mara rubu hulaka illa jadala, ba su yi maka wannan misali ba sai dan saboda tsananin jayayya kawai. In huwa illa abdun, shi Annabi Isa bai zama komai ba illa abdun, sai bawa ne kawai. In huwa illa abdun, bawa ne kawai. Wallan ma ruban Maryama masalan qaumuka masalan niza qaumuka min yasuddun wa qalu a alihatna khayrun nanhu ma rabbuka illa jalla in hum illa qasimun. Jayayya suke yi, in hum illa khasimun, wato masu tsananin jayayya ne. In huwa illa abdun an amna alai, shi bai kasance komai ba Annabi Isa sai dai bawa ne na Allah. Daga nan maza ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, an amna alaihi, muka ba shi annabtaka. Waje Allah kuma muka sanya shi masalan, wani abin koyi da za a riga kulawa da irin ayyukansa. Mutumin kirkin ya yi kira zuwa ga Allah, ya bi Allah subhanahu wata'ala, bai shirka ba. To muka sanya ya zama masalan abin koyi li bani Isra'ila, ga bani Isra'ila. Walau na sha'u, inda mun ga dama, la ja'alna minkum mala'ikatan, da sai mu sanya mala'iku su zama su ne khalafan. Allah ta'ala da ya ga dama da sai ya shafe mutane, sai ya kawo maimakon sai ya kawo mala'iku fil ardi ya kalufu, su zo su zauna a bayan ƙasa, su zama su ne halifofi, ba ɗan adam ba, ba kamar yadda Annabi Adam ya zama khalifa. To da sai a sanya mala'iku su zama su ne khalifa a bayan ƙasa inda ya ga dama. Wa innahu la ilmun lisan, an karanta ko iyana aka tsaya? Iyana aka tsaya? A ai an ce wa innahu la ilmun lisati, shi Annabi Isa alayhi salam ya zo ne dan ya zama mai nuni da cewa fa za a yi tashin alkiyama. Abin da ya kamata kenan ku yi imani, lallai a imani da za a yi tashin alkiyama saboda zuwan Annabi Isa alayhi salam, musamman sanda zai zo nan gaba, ko da zai zo nan gaba ya zo ya shimfiɗa adalci a bayan ƙasa, ya zo ya kashe alhanzir, wannan kuras ɗin ya karya shi, ya zama cewa banda addini na musulunci babu abin da zai shimfiɗa. Saboda haka idan ya zo, to wannan shine ke nuna cewa rana ce ta tashin alkiyama, shi alama ce ta tashin alkiyama. In yana ma duniya alama ce ta ai zai dawo, in ka gan shi za ka tuno da tashin alkiyama. Fala tamtarunna biha, kar fa ku yi kokonto da tashin alkiyama fa. Wata bi'un, ku bi ni, ji shi ko Annabi sallallahu alaihi ko Annabi Isa alaihi salam. Ha za su raɗin mutakin, wannan shine tafarki madaidaici. Allah ta'ala ka tabbatar mu akan tafarki madaidaici. Ina jin nan ya kamata a dakata. Mun samu babban bako shi Alhaji Nuhu Gudaji, muna godiya ƙwarai da gaske da zuwan da aka yi, da kuma shi ma Nasidi Husaini ya kasu, sauran dai mutane gashi nan muna godiya. Na'am, to Allah ya saka da ai sai ban san addu'a duk za mu haɗa ci ake, za mu saka ku a cikin addu'a. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, wanda su zo wannan guri Allah ka mai da su lafiya kuma ka biya musu bukatunsu. Albarkar wannan wata da muke ciki, Allah ka sa mun shigo da kafar dama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى.